أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau muna 24 ga watan Zulhijja, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan Jun, ma'ana watan shida kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Yau insha Allah za mu ci gaba da darasinmu dangane da rayuwa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka tsaya a baya kafin sallah, mun tsaya daidai gurin da muka ambaci irin gwagwarmaya da halin da al'umma suka shiga ala ra'asihim Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine jagora, shine ya zo da addinin. To, mun tsaya a inda muka faɗi za mu tashi dangane da musulunta na Sayyidina Hamza, baffan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Ana cikin wannan yanayi na cikin wannan wahalhalu da gwagwarmaya a cikin shekara na biyar, wanda a wannan shekaran ne wasu daga cikin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira zuwa Habasha, wanda wannan yanayi na tsanani da damuwa da tashin hankali ya haifar da wasu suka bar garin, aka tura su Habasha don su je sun samu mafaka, su dan samu hutawa da tashin hankalin da ake ciki. Wanda daga cikin wayannan ɗin har akwai 'yar Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Ruqayya radiyallahu anha. To a wannan shekara Sayyiduna Hamza, Allah ya ƙara masa yarda, ya dawo daga, wasu suna cewa farauta, wasu malaman tarihi suna cewa kuma ya dawo daga anguwa, sai wata baiwa take bashi labari cewa yau Abu Jahal ya ci mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya faɗa mai maganganu marasa daɗi, munana, zagi da wulakanci da cin mutunci. Wannan abu sai ya motsa zuciyar Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi Sayyidina Hamza nan, kayan da muka sani dama shi ɗan uwan mahaifin Sayyidul Wujudi ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mahaifin shi shine Abdul Muttalib, wanda shine mahaifin Sayyidina Abdullahi, mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk da yake shi Sayyidina Hamza din wanda ta shayar da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, ana Sayyidatuna Thuwaiba, wacce ita baiwar Abu Lahab ne, ta shayar da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam na wasu kwanaki kafin Sayyidul Wujudi ta shayar da shi ma Sayyidina Hamza. Duk da yake akwai saɓani gurin malaman tarihi cewa yaushe ne aka haifi shi Sayyidina Hamza din, ma'ana yaya tazaran shekaru tsakaninsu da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na ganin tsakaninsu ya kai kusan shekara 4, amma wasu malamai sun ce shekara 2 ne tsakaninsu. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ma shekara 1 aka haife su da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka shi ya fara zuwa kafin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Don haka sun taso dukansu, Sayyidatuna Thuwaiba ta shayar da su, wannan yasa ya zama dan uwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na shayarwa. Don haka wannan Hamzan ga zumunci da ke tsakani na zamowan shi dan uwa na shayarwa, ga zumunci da ke tsakani na zamowan shi baffa ga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ya motsa, ya zo ya ce ina Abu Jahal, aka faɗa mai inda yake, ya je ya same shi cikin jama'a kuwa da baka a hannun shi, ya buga mai baka ɗin a jiki, ya gaggaya mai maganganu zafafa, wanda wannan bugun da ya mai malamai suna cewa har sai da ya ji mai rauni. Banu Makhzum suka taso za su rama, za su ɗauki fansa. Abu Jahal ɗin da kanshi ya ce ku ƙyale shi, na ɓaci wane ne kaza kaza kaza, ya faɗi abin da ya faɗa wanda ya san yayi ɗin kuma. Sai zama wannan maganan da aka faɗa musu sai suka dakata. Shine suke ce ma Hamza ɗin, muna ganin fa kamar ma kai kana so ka canza addini ne. Yace ai na ma canza, wa zai hana ni shiga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Babu shi, don na ya bayyana mun cewa wannan addinin da ya zo da shi shine addinin daidai, shine addinin gaskiya.
Don haka da ya tashi, wasu malamai suna cewa sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai suka ce kuma bayan ya tashi a gurin sai shedan ya zo ya ke zo da sifa kamar na mutum kenan, yake nuna mai cewa yanzu idan ka bar wannan addini da aka san ka ciki, addinin kaza da kaza da kaza da kaza, ka koma addinin yara kaza kaza, yaro kaza kaza, ai maganganu dai wanda kamar yana so ya sa mashi shakka a cikin al'amarin. Sai na Hamza ya koma gida da daddare ya kwanta bai bacci ba. A wannan daren ne kafin ya kwanta yake roƙon Allah, ya Allah, idan addinin nan na musulna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine daidai, shine gaskiya, Allah ka sa mun son shi, ka bani ikon karɓan shi, in ba daidai ba ne kuma shi kenan. Da haka da yawa ya gari sai ya tashi sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kwana kayan da wasu malaman tarihi ke kawowa cewa bai samu yin bacci ba, ya zo gurin manzon Allah da safe yake cewa ka gaya mun wani abu dangane da addinin nan, kaji kaji yanda na kwanta jiya ban iya bacci ba, ina tunanin amsan addinin naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai wa'azi, ya tunatar da shi, ya tsoratar da shi, ya mai albishir, ya gaya mai yanda addinin musulunci yake. Wannan ya sa Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara mashi yarda, take ya amshi kalmar shahada a gurin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta. Wannan musuluntan nashi sai ya faranta mu musulmai rai matuƙar farantawa, domin yanzu sun samu wani ƙarfi da ba wani wanda suke da yake zama musu makoma, ma'ana wani mai ƙarfi da ake ji ake gani. Dama wanda suke tsaye tare da su Sayyidina Abu Talib ne, shine mai alfarma a matsayin shi na shugaba jagora a gari, babban mutum. To yanzu kuma gashi an sake samun ƙari, an samu Sayyidina Hamza wanda shi kuma jarumi ne, sadauki ne. Ana tare a wannan yanayi da Sayyidina Hamza, shi kuma sai ga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wanda shi Sayyidina Hamza ɗin nan wasu malamai suna cewa kamar ma akwai nau'i na alaƙa ta rayuwa tsakanin shi da Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara musu yarda. Wanda Sayyidina Hamza ɗin nan, kayan da muka faɗa, shi ɗaya ne daga cikin ‘yan uwan mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa'inda ya zo ya sama a cikin iyaye nashi, wanda daga cikinsu wanda ya sama maza ɗin ya samu akwai Abu Lahab ɗin, sannan akwai Abu Talib, sai shi Sayyidina Hamza ɗin, sai kuma Abbas. Wayannan hudun su ne ya sama a maza. To Hamza, Allah ya ƙara masa yarda, shi ɗan uwa ne shaƙiƙi na Sayyidatuna Safiya, wanda Sayyidatuna Safiya ɗin nan ita ce mahaifiyar Zubairu ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin mutane 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su aljanna. Sai ya zama wannan Sayyidina Hamza ɗin, musuluntan nan nashi ya yi ma Annabi daɗi matuƙa, kamar yadda musulmai sun yi farin ciki, matuƙar farin ciki, matuƙar farin ciki da samun Sayyidina Hamza a cikinsu. Duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara kuma Sayyidina Hamza yana cikin wanda bayan hijira da shekara 2 a na uku Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi rayuwan shi, wanda da yawa in ana magana a gurin malamai dangane da wa'inda suke dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka anshi musulunci, za ka ga ana kawo shi, amma saɓanin su Sayyidina Abbas, in ana faɗin shi zaka ji an ce Abbas, zaka ji kuma Abdullahi ibn Abbas, zaka ji su Fadlu, za su ji sauran ƴan uwan su Abdullahi din, amma shi ba za ka ji wani daga cikin zuriyar shi ana faɗi ba, wanda malamai suna cewa shi Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda kayan da muka sani duka ya yi shahada ne a Badar, a Uhudu afwan, shekara na uku bayan hijira, wanda a Badar ya yi jarantakan da a nan ne ma ya samu sunan da ake kiran shi da shi na cewa Asadullahi, ma'ana zakin Allah, sadauki Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka bayan gama Badar shine ita Hindu ta ɗauki Wahashi ta bashi wani ta goma shi, aka yi mai alƙawura da wasu abubuwa da za a yi mashi, wanda wannan shi ya bashi dama ya zauna ya training na musamman. Abinda ake son shi da shi kawai shine ana so ya shahidantar da Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara musu yarda, nasa yarda. Don haka manufan kenan. Duk da Wahashi din da ya wannan aikin, daga baya shi ma ya dawo ya musulunta. To amma dai bayan ya kashe Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara mishi yarda, ita da kanta Hindu din ita ne ta zo kuma ta fasa cikin Har ta ɗauki hantan shi ta sa aka mai mutla, wanda Sayyidul Wujudi da ya zo ya ga wannan yanayin, abin da yake faɗa da kanshi, duk ran da Allah ya ba shi dama a kansu kafirai, shi ma sai ya yi ma mutum 70. Allah ya ce in an yi muku ya Rasulullahi kurama daidai da yanda aka yi muku, in kun yi haƙuri kuma shi ya fi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura ɗin sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk da malamai na magana akan bayan ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba wanda zai ma Hamza kuka, wanda wasu suka kalli wannan suke cewa wai Sayyidina Hamza kaman bai da zuriya. A'a, yana da 'ya'ya, ya haifi 'ya'ya har guda biyar, guda biyu maza, guda uku mata, wanda malamai suna cewa dai amma dukansu Allah subhanahu wataala wasu a cikinsu sun yi aure amma dai ba su bar zuriya ba, kenan zuriyar shi kamar ta yanke ga baki ɗaya. Amma ko san da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya Fathu Makka, da ya shiga garin Makka sallallahu alaihi wasallam, yar Sayyidina Hamza ɗin, akwai yar shi da ta zo tana kuka tana ba ya baffana ya baffana, wanda Sayyidina Ali shi ya ɗauke ta ya kawo ta ma iyalin shi Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce ga ta nan a riƙe mana ita. Amma daga baya Ja'far, wan Sayyiduna Ali kenan, Ja'far Tayyar, ya ce a'a, shine yafi kowa cancanta ya riƙe ta, domin yar uwa yar ɗan uwan shi ne, sannan kuma yar baffan shi ne, sannan kuma yana aure da innanta. Shi ma Zaidu ya taso ya ce shi ne ya fi cancanta ya riƙe ta don ‘yar ɗan uwan shi ne. Wannan abin ya kai mu har sai da aka zo gurin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam na alƙalin alƙalai, wanda iya yin hukunci ba tare da kowa ya samu damuwa a zuciya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mashi tsira da aminci da daraja, wanda in yi hukunci abin zai baka mamaki matuƙa. Ai ma hukunci a baka rashin gaskiya kuma ka ji daɗi, wannan sai Sayyidul Wujudi kaɗai shi zai wannan sallallahu alaihi wasallam. Abin sha'awa, su ukun nan kowa na so a bashi ita ne. Kamar yanayi na irin dai yanda ya cire ma mutane damuwa a abin da muka wuto a baya na lokacin da za a ije Hajarul Aswad a gurin shi, kowa ya taso da zafi, za a yaƙi da faɗa, amma ya yi hukuncin da kowa hankalin shi ya kwanta, ya ji daɗi, ya samu nutsuwa, ya ji daɗi da ya gamsu da abin da aka yi. To the same irin wannan hukuncin shi ya ma wa'annan mutane uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayan da muka sani ana rawaita alkhalatu bi manzilatil um, inna tana matsayin uwa ce. To Jafaru yana aure da innanta, amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shine sai ya kalli Aliyu ya ce mishi anta minni wa ana minka, Aliyu kai daga gare ni, ni ma daga gare ka ne. Ya kalli Ja'faru ya ce mishi ashbahata khalqi wa khuluqi, kai kuma kai kama da ni a halittanka, kai kama da ni a ɗabi'anka. Ya kalli Zaidu ya ce anta akhuna wa maulana, kai ɗan uwanmu ne kuma kai maulanmu ne. A ga duka an ga musu maganganun da ya fi musu ma a ce su ɗauki ‘yan su riƙe ta. Sannan sai ya faɗi cewa to ya za a mai da ita gurin innanta ne, don haka aka ce ma Hamza ya ɗauki yarinyar. A ga dukansu an musu tasliya, ba wani damuwa, cewa anta minni wa ana minka ya fi ma mutum a ce ɗauke ta ka je ka riƙe ta. Cewa anta akhuna wa maulana ya fi a ce wa mutum ga ta nan ita ma da kowa ya za a haɗa maka a ce ka riƙe su. Wannan hukunci ne da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka dai Sayyiduna Hamza a yanzu ba sauran zuriyan shi, kayan da malamai ke kawowa malaman tarihi, zuriyan shi ta tsaya da kan ‘ya'ya ɗin, duk da yake akwai ɗaya daga cikin ‘ya'yan nashi wanda ta yi aure, ita ma ta haihu, amma an samu ƙaruwa, amma ba abin nan ɗin, ba zuriyan yanzu, sun yanke a duniya gabaki ɗaya. Don haka wannan Sayyidina Hamza a wannan lokacin da ya musulunta, musulunci ya samu wani ƙarfi. Sai kuma ya zama dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a akan Allah ya ƙarfafi wannan addini, kayan da suke cewa Annabi sallallahu na cewa Allahumma a'izzal islama bi ahabbil umaraini ilayka, ko kuma Allahumma ayyidil Islama. Haka dai kayan da malamai suna kawowa, malaman tarihi, Annabi na roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci ko ya ƙarfafi musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu, ko Amr ko Umar.
Ma'ana Amr shine Abu Jahal kenan, Umar kuma shine Umar ibn al-Khattab kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya zama Umar ɗin nan mutum ne wanda ya kasance yana tsananin ƙiyayya da musulunci a wancan lokacin, yana faɗa da musulmi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓe shi, ya zama shi ne addu'ar Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam ta hau kan shi. Wata rana ya fito da takobin shi a zare, sai ya haɗu da Nu'aym, yake ce mishi ina zaka? Ya ce zai je ne ya gama da Annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billahi da musulmai kawai a huta. Sai Nu'aym ya ce mishi, a ya zaka je wani waje wanda ka san yin wannan abin da kake nufin yi, in ka yi shi kai ma ba za ka rayu ba, domin Ƙuraishawa ba za su ƙyale ka ba. Amma me zai hana ka gyara gidanka? Ai akwai ‘yar uwarka Fatima bintul Khattab, tana nan ita ma ta musulunta, da ita da mijinta Sa'id ibn Zaid kenan. Sai ce ta musulunta, ya ce sai ya wuce gurin ya nufi gidansu. Ikon Allah, a lokacin kuma Habbab ibn al-Arat, Allah ya ƙara masa yarda, ya je yana koya ma ita Sayyidatuna Fatima din ‘yar uwan Sayyidina Umar Qur'ani, suna karanta suratu Taha. Suna jin motsi, da aka leƙa aka ga Umar ne, sai shi Khabbab ya shiga wani ɗan ƙaramin ɗaki je ya ɓuya. Ita kuma sai da Fatima ɗin sai ta ɓoye Ƙur'ani a gefenta. Umar na shiga sai ce ku karanta mun, an ce kun canza addini, kun shiga addinin musulunci kaza kaza kaza. Kawai yana zuwa sai ya faɗa ma mijin nata. Yana faɗa ma mijinta, ita kuma sai ta taso don ta shiga tsakani ta kare mijinta. Sai na Umar ya sa hannu ya bige ta, wannan bugun ya haifar da har ya ji mata rauni. Da ta koma sai ta ce mun musulunta, mijin shi ma ya ce mun musulunta din, kuma baka isa karɓa mu da wannan addini ba, shi za mu yi, saboda zafin abin da ya musu. To juyawa ya kalli yar uwan shi da halin da take ciki, kuma sai zuciya ta yi sanyi, ya ce su karanta mishi abin da suke karantawa. Suka ce a ba za su karanta ba, a bashi ƙur'ani. To wannan maganan da ya faɗa sai suka ji kalma da sanyi, ma'ana ya kaman yana nadama a cikin abin da yake faɗi, cewa yana so a bashi ƙur'ani. Ta ce a ba za su bashi ƙur'ani ba, domin wannan ƙur'anin littafi ne mai tsarki, ba mai shafan shi kuma sai mai tsarki, kai kuma ba musulmi ba ne, kai najasa ne. Don haka shi Khabbab yana can a ɓoye, da ya ji wannan kalmomi a bakin Umar ya fahimci dai akwai taushi a maganan, sai ya fito yake gode ma Allah da cewa jiya ya ji annabi dama yana addu'a cewa Allah ya karfafi wannan addinin da ɗayan mutane guda biyun nan. To addu'an annabi ta fada akan Umar kenan. Don haka daga baya Umar, Allah ya ƙara mashi yarda, ya nemi Khabbab din ya kai shi gurin, ya tambaye ina manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya nemi ajiyar da shi wani abu na cikin Alkur'ani, aka karanta mishi, aka karanta Daha ya ji. Wasu malaman tarihi suna cewa ya je wanka ya zo aka ba shi Ƙur'ani din ya karanta, tunda yana cikin wanda sun iya karatu da rubutu, ya karanta suratu Daha ya ji abin da ke ciki. Wannan ba magana ne na mutum ba, wannan ba wani shiryawa ne na wani ɗan adam ba, abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya tashi ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya ƙwanƙwasa, suna wani gida can a wajen Safa, da ya ƙwanƙwasa da wani mai budewa ya zo ya leƙo ya ga Umar, sai ya koma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Umar ne fa ya zo da takobin shi a zare. Sayyidina Hamza ya ce a je a buɗe mishi, don Sayyidina Hamza na gurin a ciki, ya ce a je a buɗe mishi, in ya zo da wani abu ne na alkhairi muna jirace da shi, muna maraba, in ya zo da wani sharri ne za mu kashe shi da takobin shi. Don haka a buɗe. Ana buɗewa sai Wujudi kuma ya je gurin shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce me da me ka zo? Ya ce na zo ne in musulunta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshe shi, musulmai suka ji daɗi, jin daɗin da Abdullahi ibn Mas'udin yana cewa ba su isa su bayyana musulunci ba, ba su isa su yi sallah a wajen Ka'aba ba sai da Umar ya musulunta. Sai zama musuluntan shi, kamar yadda aka rawaito a hadisai masu yawa, cewa musuluntan shi ya zama wani ɗaukaka ga musulunci da musulmai, ya zama wani abin alfahari ga musulunci da musulmai. Don haka ana bayyana musuluncin shi, ya ce, ya Rasulallahi, mu fita kawai a bayyana ma duniya cewa wannan addini shine addini, kuma ni ma na shiga ina ciki. Daga nan ne kuma aka fito da abu fili, aka ƙara bayyanawa da tallatawa, wanda kuma shine zai haifar da su kuma yanzu kafirai ko mushrikan Makka hankalinsu zai tashi, su fara nema ma kansu kuma yanzu wani ƙulle-ƙulle za su yi, wanda shi ne zai sa su fara ƙulla cewa lalle yanzu ne za a yi ƙoƙarin yadda ma za a, wal iyazu billahi, wai a halakar da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama a gurinsu. Su kuma yan uwa da ke can Habasha, inda sun ji labarin musuluntan Umar Ibn al-Khattab da Sayyidina Hamza radiyallahu anhuma, sai suka yi shawaran su dawo gida, musamman sun je sun samu gurin ga bakunta, ga canjin yanayi na waiza na gurin da suka je din. Don haka ya haifar musu da damuwoyi, ba jin daɗin zama din da sauransu. Wannan yasa suka dawo, suna tunanin dama in an dawo din za a samu sauƙin rayuwa, sai zama kuma yanzu ne ma za a fara tsanantawa da matsawa cikin al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina ganin za mu tsaya nan, za mu tashi a gaba insha Allahu dangane da abin da kuma ya biyo baya na tsanani da zalunta da cutar wanda musulmai suka sake shigan shi kuma sabo, don mu san cewa hakika wannan addini bai zo mana ba face sai da wasu suka yi lahiya da rayuwansu da dukiyansu da komai nasu. Mu mun sama ne a sama. Don haka ba abin da ya wajaba kanmu da ya wuce mu so su, mu girmama su gaba ɗaya, kuma mu ta ma Allah godiya, mu ta salati ga Annabi wanda shine ya zo mana da wannan addini sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son shi, ya ji kan magabatan mu, mu da su duka, ya sanya mu cikin diyafan shi bijahi wa bi hurmatihi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.